الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم. Kamar yadda ake ta bayani akan matsalar da ta shafi sanyin jiki, musamman abin da ya shafi sanyin fata, ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin ido, amosani, ƙaiƙayi wato idan mutum ya yi wanka ko kuma ƙuraje su riƙa feso masa. To akwai dalilai da dama wanda mutane har yanzu wasu ba su ankaro da hakan koko ba su hakaito hakan ba. Wato shi sanyin nan da kuke gani ba ƙaramin illa ba ne. Shi yasa ban manta idan lokacin ya muna wasan yara ko muna shiga cikin ruwa ko kuma ana ruwa mu shiga da sauransu, zaka ga dattawa suna jan kunne. Wato sanyin jiki zai iya kama mutum tun yana ɗan shekara 4, 5, kuma ya zauna a cikin jikin shi, ba zai fara tasiri ba sai lokacin da ya fara manyanta. Akwai wasu abubuwa da suke faruwa daga baya waɗanda waɗannan su ma suna tasiri da kamuwa da cututtuka, abin da ya shafi sanyin fata da sanyin jiki da amosani da ƙaiƙayin kunne da ƙaiƙayin ido da daskarewar majina. To ya kamata a faɗakar da mutane domin su guje ma wannan al'amari domin rigakafi ne. Shi sanyi idan ya shiga jikinka a cikin 'yan mintuna zai shiga, sai kai shekaru kana fama. Wani sanyin zai sa masa kamar kiyashi, zai ji yana yawo a cikin jikin shi, ko ta ji kamar kiyashi. Wata za ta ji yam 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 yam, wata kuma za ta ji kwiɓin cikinta nan wani abu ya riƙe ko yana yawo. Sannan wasu kuma gwiwoyinsu, ƙafafuwa, duk inda joint yake za su ji. Ga wasu manyan Allah wato abubuwa da ya kamata duk wanda zai ji ni ya kiyaye wannan, musamman masu shiga AC. Sai an kiyaye AC, AC na mota ko na gida. Sannan da mutanen da za su yi wanka bacin sun fito daga bayi, suna fitowa daga toilet, daga bayinsu za su shigo cikin falo, AC a kunne. Wannan ruwan da yake cikin jikinka, ko da ka goge wannan ƙofofin da suke buɗa wannan lokacin, ga AC yana huda ka lokacin nan, idan aka yi rashin sa'a sanyi ya shiga cikin jikinka, wallahi sai kai shekaru kana fama. Sannan masu shigowa su masu yi wankan su shigo cikin fanka. Ka gama wanka jikinka duk lema, ka zo fanka tana wurwur, kana ganin kamar lokacin zafi ne. Wallahi wannan sanyin in ya ka sake ya shiga cikin jikinka, zaka daɗe kana fama. Sai kuma maza waɗanda suke da ɗabi'o'i suna nan da dama, za ga sai yani da asuba za a shiga a yi wanka, ƙila an yi ibada da iyali, ba za a samu yin wanka ba sai da asuba. To mutum zai tashi da asuba ya je yi wanka, bacin ya yi wanka kuma ƙila ana sanyi ko ana hunturu, musamman irin wannan lokaci, mutum sai ya sawo 'yar jallabiyar shi. To kaga wannan fito da za ka yi, sanyin da zai shiga jikinka, in ka saki ya shiga jikinka ya samu gurin zama. Saboda haka a kiyaye waɗannan abubuwa. Sannan sai irin wannan lokaci na sanyi, ya kamata yara a riƙa sa musu hular sanyi da safar sanyi in za su tafi makaranta. Har kai babban, in za ka fita da asuba sallah, kai ƙoƙari ka rufe kanka, ka rufe ƙafafuwanka, inda hali ka sa rigar sanyi, domin za ka fito cikin wani yanayi da jikinka ya kwana ba a wannan yanayin ba. To komai zai iya faruwa a wannan lokaci. Sannan sai shan ruwan sanyi. Ya kamata ruwan sanyi a bashi, ba ma a dai ko a rage ba, a bashi. In ya zamanto guraren da kake rayuwa guri ne wanda sai an yi amfani da ruwan sanyi, to ai ƙoƙari a samu randa ko wani abu da yake sanyaya ruwa, amma na firij da kankara mutum ya ɗauko yana sha zai illata shi, zai iya samun kanshi a wani yanayi yadda ba can yake ba.
Ƙasarsu tana da zafi, ƙasarsu tana da sahara, ƙasarsu tana ta gaza yanayi na safi yadda jikin yana buƙatar sanyi. To sai suka ce za ka iya amfani da ruwan sanyin amma ka gauraya shi da wani abu. Misali, a yi fura ko a yi farau-farau na ruwa ko a yi kunun zaƙi ko a yi wani abu dai wanda ba ruwan sanyin tsurarsa ba ne. Ina fatan an fahimta. To wannan lokacin sanyin zai shiga jikinka, amfanin da ake so ya yi ya yi domin ya fitar da zafi zai fitar, kuma ba zai illata ka a daidai lokaci wannan lokacin ba. Ina fatan an fahimta. Don akwai ƙasashe waɗanda suke buƙatar dole sai jikin nasu ya samu sanyi. To wannan za su iya gauraya shi ko kuma wato su yi shi ta yadda ba zai cutar ba. Don wasu za ga kankara suke ɗauka suke tauna ko kuma su sa a jikinsu. Wannan ba ƙaramin illa ba ne. Waɗannan su ne sabubba da dalilai da suke sa sanyi in ya kawo ma jikin mutum zai daɗe yana fama. Saboda haka sai a kiyaye. Allah wato ya warkar da mu, ya ba mu lafiya, ya kuma sa mu gane domin mu tsira da lafiyar mu da mu da iyalin mu. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Masalam.